لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 12 a karatun na Umdatul Ahkam, yau 9 ga watan 8, watan Sha'ban, ban shekarar ja ta 45 bacin 101, yau 19 ga watan 2 watan Fabrairu shekara 2024. Za mu tashi sabon babi, shine babu siwak. Da yakon Allah za mu ɗauki hadisi na 17 da 18, inda lokaci ko mun shiga na 19. Malam ya ce babu siwak. An Abi Huraira radiyallahu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala: laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis-siwak inda kulli salah. Malam ya ce babu siwak, babi da yake magana akan aswaki. الحديث السابع عشر، حديثي نقوم شابكي، عن أبي هريرة، دقى أبو هريرة رضي الله عنه، ألا يقال الداء قريشي، عن النبي صلى الله عليه وسلم، دقى النبي سيادة أمتن الله سقاط بتا أقريشي، قال يتي: لولا أن أشق على أمتي، دا بادن كدنا جيدا ko gajiyar da ko wahalar da al'ummata ba, la'amartuhum bisiwaki, da na umarce su da yin aswaki inda kulli sala, a wajen kowace sallah. Wannan hadisi da muke gani a nan, rawahul Bukhari da Muslim, kamar da malam ya ɗora wa kansa sharadi zai kawo hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Game da takhriji na wannan hadisi, Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 887, hadisi mai lamba 724. Imam Muslim ya rawaito shi hadisi mai lamba 252. Magana akan rawil hadith, wato wanda ya rawaito wannan hadisi, mun sha magana akan sa, magana akan tarjamarsa ta riga ta gabata, shine Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dausi, daga cikin manyan manyan sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, min ulama'ihim wa fuqaha'ihim, daga cikin manyan manyan malaman sahabbai da kuma fuqaha. Ya daga cikin ko ya fi kowa rawaito hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa a nan nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi tsaya da amincin Allah su ka tabbata a gare shi, kala ya ce laula an ashqa. Lafazin laula abubuwa guda biyu ne suka haɗu. Lau wato ada ce limtina'i shay limtina'ihi, wato lau da ba dan ba, tana zuwa ne ta nuna cewa wani abu da ba dan ya abu kuma abun nan ba zai kasance ba, wato abu ya ƙi zuwa don kaza. Alga misali, karatun nan bai haske ba saboda fitila bata kunnu ba, to lau kenan. La ta gaba da aka hada nafiya, to dan an hada su sai su ba da wata ma'ana ta daban, wato limtina'i lil wujud, adatun tufidu imtina'i lil wujud, wato tana hana faro wani abu saboda wani abu. Faruwan me? Mai hadisi ya ce an ashukka ala ummati, da ba dan kada na wahalar da al'ummata ba, la amartuhum bisiwaki, da na umarce su da yin aswaki. To adatun limtina'i lil wujud, wato annabi sallam ya ki wajabta yin aswaki liwujudi saboda samun almashaqqa da wahala, wato da ba dan wahala ba da gajiyarwa, da sallam ya wajabta mana amfani da aswaki inda kulli sala, a kowace sallah. To wannan laula haka take zuwa kuma ta zo cikin hukunci, tabbatar da hukuncinta. To amma a maganganu na al'umma na yau da kullum, idan al'amarin yana da alaƙa da tauhidin Ubangiji, aikin da Ubangiji ne kaɗai zai yi, to bai halatta ba ka ce laulawa ne, da ba don wani ba da na tafi umra. Kamar mutum ya so tafi umra ko aikin haji, sai aka zo aka ce masa ya fasa, sai ka ce ai da ba don wani ba da na tafi umra. To bai kamata ba. A san ce lau Taftahu abwab shaitan, law tana buɗe ƙofa ta shaitan. To mutum ya tuna ya ce laula Allah, shine abin da ya fi dacewa. Da ba dan Allah ba da na tafi aikin haji, da ba dan Allah ba da na gina gida, da ba dan Allah ba da na yi karatu a gari kaza. Kada ka dan adam ka miƙa masa sababi ga baki ɗaya, saboda shi baya da iko yayi sai abin da Allah ya yarda. To faɗin sa an ashuqqa, ashuqqa bi ma'ana min al mashaqqa, at-ta'ab, i'ya, gajiyarwa. Duk abin da mutum zai yau da gobe, tunda sallah muna sallah guda biyar ayi ne banda nafilfili. To in ka dora nafilfili muna sallah nawa? Da yawa. Kaga ga nafilfili ga kowace sallah, tun daga farko in ka zo fitowar alfijir akwai rakatai alfijir, sannan ga sallah asuba, sannan ka zo ga walaha, sannan ga nafilfili da ake kafin azahar, sannan ga sallah azahar din, ga bayan azahar, ga kafin la'asar, ga bayan la'asar, da la'asar ɗin kanta. Duk cewa la'asar an sallam ya hani a kai, amma sallam shi ya yi. Bi ma'ana ya halatta idan mutum yana sallah sannan bai yi ta ba, ya tuno ta bayan la'asar ya imamaita ta. Sannan kafin magarba da sallan magarba da bayan magarba da kafin isha da sallar isha da bayan isha, ga kiyamul laili, ka sallolin da yawa. A ce kowace sallah sai ka samu aswaki, kuma aswakin da ake so ar-ratb minhu, wato wanda yake danye mai ruwa-ruwa a cikinsa, musamman al'arak, daga bishiyar arak. Akwai ta a Madina, akwai ta ƙasashen Larabawa, za ka je na ƙanshi ƙanshi na yaji, ana sai da shi a kem, kamar da na sani a da kenan, amma yanzu ban sani ba. Akwai wanda gan shi a cikin leda da danshinsa mai ƙanshi mai yaji yaji. Za mu yi magana akan fa'idar yin aswaki insha Allah. Ya ce da ba dan gajiyarwa ba da mashakka da samun wahala, wani sai ka zo ma lokacin ka manta aswakinka a gida. To haka wajibi ne in za ka yi sallah sai ka yi aswaki, sai ka koma gida ka ɗauko aswakinka. Yadda za mu yi magana akan saɓanin malamai mai hukuncin ma aswakin kansa. To ya ce ala ummati, ga al'ummata, a wata ruwaya alal mu'minin, ga mu'minai. Al-mu'minai su ne ummati kenan, masu yin sallah a cikin addinin musulunci, su ne ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. La'amartuhum, lamu lamul amri ce, la'amartuhum, da na umarce su, bisiwaki, da yin aswaki. Aswak yana da lafazi kala-kala: al-istiyak, at-taswik, at-tasawwuk. Sannan lafazin aswak, imma kana nufin ala, wato shi kansa sandan aswakin, ko kana nufin alfi'il, aikin. To wannan hadisi na muna magana akan me? Alfi'il, aikin yin aswakin kansa, shine al-istiyak ko at-tasawwuk. Me hukuncin sa? La amartuhum bis-siwaki, da na umarce su da yin aswaki. Malamai suka ce as-siwak ala ce, sanda ne, ko kuma kullu fi'ilin, duk aikin da zai yi litanzifil fami, zai tsaftace baki, min al-asnani, na daga haƙwara, min al-balghami wal latha. Al-balgham shine wani yawo mai kama da majina da yake fitowa daga baki. Idan mutum ya haɗa bakinsa, sai warin da yake fita daga ciki zo ya haɗu da wannan yawun mai kauri kauri, wanda wani sa'in na wani ma acid ne, irin wanda ya daɗe bai ci tsiran nan ba, bai ci nama ba, sai zama acid. In ya ɗiga a takarda sai ya ƙona. Alakiyayi, saboda yunwa da masifa, Allah ya mu. To sai kauri gare shi irin wannan yawon, to shine balgam. Latha kuma shine naman da yake saman da shi. To wasufra, kaga haƙori yayi yalo saboda rashin wanke baki. To aswaki yana gyara, yadda za mu magana akan fa'idar aswaki insha Allah. Yace inda kulli sala, a wajen kowace sallah. Lafazin kulli sala shine abin da ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Imam al-Bukhari ya rawaito riwaya ya allaka ta, ya ce inda kulli wudu. Hadisi ne mu'allaq. Hadisi mu'allaqi a wajen malaman hadisi yana da hukunci guda uku na Bukhari: imma hadisi sahihi ne, ko ya zama hasan, ko kuma da'ifun yanjabir. A wajen wani mutum babban da ba Bukhari ba zai zama sahihi ne, hasan, amma ba cikin sharadin Bukhari. To kaga inda kulli sala da inda kulli wudu ya inganta. Haka wannan ya nuna mana tsafta, wanda za mu magana akan fa'idarta insha Allah. Wannan hadisi da muke gani ya nuna mana masail wanda za mu haɗe su da na gaba, sai mu Cunkushe su mu gama gaba ki da insha Allah. الحديث الثامن عشر، حديث na 18، وعن حذيفة ابن اليماني، daga Hudhaifa ibn al-Yamani radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi, kala yace: kana sallam idza qama min al-layli yashusu fahu bisiwak. Sallam ya kasance idan ya tashi daga cikin dare, yashusu fahu bisiwaki, yana goge bakinsa, yana yin aswaki da aswaki. Wannan hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari, hadisi mai lamba 245, da hadisi mai lamba 136, da hadisi mai lamba 889. Ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisi mai lamba 47, da hadisi mai lamba 255, ya zo a cikin wato Sahih Muslim. Tarjama akan rawi Hudhaifa ibn al-Yamani shine Abu Abdullah Hudhaifa ibn al-Yamani ibn Jabir, sannan al-Yamani yadda shahara, sannan al-Absi da kabilar Bani Abis. Kabilar Bani Abis kabila ce yamaniya mashhura, an santa. Antar bin Shaddad wanda ya shahara a Larabci da furusiyatihi, da karfinsa, shi ma dan Bani Abis ne. Sannan wannan kabila halifatu Abdul Ashhal, wato min al-Ansar, halifa ce, wato halif bi ma'ana an samu alliance, an samu haɗin ƙabilu da haɗin kai tsakaninsu. Wannan bawan Allah Hudhaifa ibn Yamani daga cikin manyan manyan sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa min ulama'ihim, daga cikin malamansu. Sannan shine sahibu sirri Rasul sallam, ma'abucin sirrin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi ya bawa labaran mutane da labaran munafikai. Ba wannan sallam yake hirar shi ta sirri kamar wannan bawan Allah Hudhaifa ibn Yamani. Shi da babansa da ɗan uwansa Safwan sahabbai ne. Ɗan uwansa Safwan ibn Yaman, shi kuma Hudhaifa ibn Yaman da babansa Al-Yaman ɗin kansa, sunansa Hisal. An kai shi a yaƙin Uhudu. Yakin Uhudu, kamar yadda aka sani, farko abin ya yi musulmi kyau, sai daga baya abin ya rincaɓe saboda saba dokan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To a wannan rikicewar shine aka kashe mahaifinsa, yana cewa abi, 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 babana, babana. Musulmi ba su gani ba su kai shi. Qatalahu almuslimuna, musulmi su kai shi. Insha Allah shahidi ne, Allah ba shi shahada. Hudhaifa ibn Yamani ya rawaito hadisai wajen 220 da yan kai. Daga ciki Bukhari da Muslim sun rawaito guda 15, a ciki 12 suka sami ittifaki. A cikin hadisansa akwai sahihi ingantacce, akwai hasan kyakkyawa, akwai da'ifi mai rauni. Ya rawaito hadisai wanda suke magana akan fitan a fitintunu da kuma tashin alkiyama wajen hadisi 103, wani suka ce da biyu. Akwai wanda suka inganta, akwai wanda ba su inganta ba. To amma dai almuhim, in kana son ka ji bayani game da fitintunu nasu a ƙarshen zamani da alamun tashin alkiyama, lallai karanta hadisan Hudhaifa ibn al-Yamani radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi. Idan mu koma game da bayani game da wannan hadisi, kana so an sallam ya kasance, lafazin kana asaluha, asalin tana magana akan daimuma, wato yana yi ko da yaushe, yayi jiya yana yi yau, continuously yana yi, shine kana. To amma tana canzawa ya koma ko da kai sau ɗaya a ce makana. Wannan ya tabbata a wajen malamai, za ka ga suna faɗa wajen aikin sallam sallam, kawo hadisi guda ɗaya, guda ɗaya ya faɗa ko guda ɗaya aikata, sai a ce kana. Kai da za a samu hadisi kuma ya yi shi da yawa, addu'o'i ya yi shi da yawa, ko aiki ya yi shi da yawa, a ce masa kana. To duk wannan lafazi ne na yadda ake haikaito magana. Idza qama min al-layl, idza qama ai idan ya tashi, sharadi ne. Idza qama min al-layli, daga dare. A wata ta Bukhari, ai idza qama lit-tahajjud, idan ya tashi zai tahajjudi. To wannan sawa'un ka tashi za ka yi sallah ko ba za ka yi sallah ba, yadda za mu ambata insha Allah. Ya shusu fahu, shasa ya shusu fahu, ya shusuhu, yana jujjuya shi ko yana harraka shi ko yana goge shi, bi ma'ana yunazzifuhu, yana tsaftace shi. Fahu bi ma'ana baki, alfam baki, fuka zaka ce hadha fuka, ra'aitu faka, wada'tu shay'an fi fika. Lafazin fu shi ma baki ne yadda Laraba suke amfani da shi. Ya shusu fahu, wato yana tsaftace bakinsa, biswaki, da aswaki. Sannan daga cikin abin da za mu ɗauka a cikin wannan hadisi guda biyu muka ɗauke su, za mu ga asali a cikin al'amari ko fil amri alwujub, wato wajabci ne. Mai hujja? Faɗinsa la'amartuhum Bisiwak, lallai da na umarce su da su yi aswaki. Alama cewa asali akan umarni wujub ne. Aqimus sala, ka tsaye da sallah. Atiz zakka, ka ba da zakka. To wannan umarni ne, asalin sa wajibci ne. To wajibci nan kullun ya zo wajibci ne, baya la yansarifu, baya kaucewa har sai wani dalili ya zo yusrifuhu an zalika, zai kautar da shi gabarin wajibci. To alama cewa lallai asalin umarni a wajibci ne, aya faɗin tabaraka wa ta'ala: falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Sai ya kawo mai rattaba al'iqaba, ya ɗora yin uquba ga waɗanda suka saba umarninsa. Alamu ce saba umarni laifi ne, kuma ba a sanya uquba da punishment sai abin da yake lalle wajibi ne ka aikata shi. Amma abin da yake mustahabi ne, wato kayi ka bari, ba za a maka uquba a kansa ba. To lallai saba umarnin ma'aikin sallam ya ce la'amartuhum, umarninsa ne, to bai kamata a saba masa ba. To amma wannan hadisi in ka gan shi, shin yin aswaki wajibi ne? Malamai sun samu saɓani a kai, duk da cewa wasu malamai sun samu sun ce da'awar ijma'i, ijma'i ne ma, sun tafi akan cewa jumhurin malamai akan mustahabi ne mutum ya yi aswaki. To amma kuma wannan da'awar ba ta da ƙarfi, saboda mai an samu ra'ayi na Ishaq bin Rahuya wanda yake cewa shi na ganin lallai aswaki wajibi ne. Sannan wa man tarakahu, duk wanda ya bar shi ma da gangan, batalat salatu, salat ta bace. Shi ya kalli wannan hadisi ya ga girman sa, da ba dan ina tsoron kada na wahalar da kai ku ba, la amartukum biswak, da na umarce ku da yin aswaki. Lalle wannan al'amari ne yana muhimmancin yin aswaki, lalle a yi shi. To shi kun sai mai da yin aswaki sharadi ne yin sallah, shine sharadi ma yalzamu min wujudihi alwujud. Idan aka samu sharadi sai a yi sallah. To yasa malamai suka bashi amsa, suka ce yanzu idan aka samu aswaki sai a yi sallah, kaga maganar ta ruguje kenan. Amma idan lokacin sallah ya shiga, sharadin yin sallah, lokacin sallah azhar ya shiga, lalle a yi sallah azhar. Kuma ba dole ba ne mutum a ce kuma ba zai sallah ba a kowane lokaci. Wa yalzamu min adami al-adam, idan aka rasa lokacin fito alfijir ba za a yi sallah alfijir ba. In ku lokacin alfijir ya shigo za a yi sallah alfijir. To yasa malamai suka bashi amsa cewa ba sharadi ban da yake cewa duk mutum da bai aswaki ba sallar ta ɓaci, wannan ba shi da hujja. To sai aka samu ko Imam Dawud al-Zahiri shi ma sai ke cewa wajibi ne ka yi aswaki wajen sallah. Yace amma laysa bi shart, ya ce amma ba sharadi ba ne. Shi ya ɗauki wannan hadisi shi ma ya mai da shi a bisa hukunci wanda yake wajibi. To haka abin da za mu ɗauka mafi muhimmanci shine yin aswaki a lokacin sallah abu ne mai muhimmanci kwai da gaske, ko mustahabi ne ba wajibi ba. Fawaid, fa'idoji na wannan hadisai guda biyu za mu ɗauke su a gurguje. Allah ka ba mu sa'a. Na farko za mu ga wato rahama da ra'fa da tausayi ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dubi wahala da al'umma za ta iya samu. Wanda da aka ce kullum sai ka karyo asuwaki, wata bishiyar ma ba ta rayu ba. Tun daga zamanin Annabi sallam an sa mana sharadi na yin sallah, sai ka samu asuwaki za ka yi sallah, in babu asuwaki babu sallah. Kaga bishiya ta zauna, rashin bishiya ba su zauna ba. Duk da kuka bakin jama'a su guda 50, bishiyar gidanka ta shiga uku, sai an kakkare bishiyoyin nan da rassan an yi asuwaki, saboda babu sallah in ba asuwaki. Sannan akwai lokacin da za a zo wani bakinsa ma kuraje ne a ciki, duk lokacin da ka sa asuwakin zai tada da ciwo ne ko ya faffasa. Kaga akwai wahala, akwai mashakka. Kuma akwai inda zaka je din ba asuwakin kwata-kwata. Ya aka ba asuwakin? Babu shiya, duk sahara ce. Ko ka je inda zaka je din ba sahara ba ce, duk kankara ce. Ko kuma ka je duk birni ne ba bishiyoyi. Kamar ka ce ka je garin New York, alga misali, garin New York sai ka kilomita wajen nawa babu ƙasa, duk siminti ne, ɗaki ne, tiles ne, marbles ne duk. To ina ka samu aswaki? Kuma in babu shi babu sallah, haka akwai wahala. Kuma sai mutum wani sa'in ya bar gidansa ya tafi masallaci kilomita 2 ko 3, yana zira hannu zai ɗauko sai tuna ashe ya bar aswaki akan gado ko akan sujjada. To babu sallah in ba aswaki, haka akwai mashakka. Musallam kana rahmatun muhda, wato rahma ce da Allah ya mana, wato kyauta da ita, gift from Allah subhanahu wataala. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Raufun ne mai yawan tausayi da rahma ga mu'minai. Allah mun gode maka da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin fa'ida Na wannan hadisi za mu ga wato faɗinsa inda kulli sala. Inda kulli sala, kullu kulliya ce, kulli sala, kowace sallah. Kaga ya hada mai hadda nafila, hadda farilla, kowace sallah fa. Kaga akwai mashakka da wahala. Har sallar tarawih da za a yi da azumi sai ka ɗauko asuwakinka, sallar zazzaɓin wata, zazzaɓin rana, sallar idi, sallar juma'a, nafilar da za ka yi, inda ya sunanta sala, sunan ya dace a kira ta sallah, to lallai sai ka yi aswaki. Inda kulli sala, duk wata sallah. Sallar jana'iza sai ka ɗauko aswaki. Wata ran kana gani ba za a yi sallar jana'izan da kai ba saboda ka manta aswakin a gida. Domin akwai matsala, sallah ta farilla aswaki hana ka yin ta, kuma sai ka je ka yi ta, haka akwai matsala. Wani zai sallah ma ba akan lokaci ba. To amma musulunci sai nuna mana cewa lallai akwai sauƙi a cikin tafiya ta musulunci. Akwai guraren da wato malamai suka ce ya halatta mutum ya dinga aswaki. Na farko shine lokacin da ka ji bakinka ya canza, ka ji yawun bakin ya yi, bai zan ce ya yi kauri kauri, kuma wannan kaurin yunwa ce, ba kayan daɗi. Allah ka ba mu kayan daɗi, Allah ka gyara Nigeria, ka gyara tattalin arzikinmu, ya Allah ka laimu da yadda rahama, ya Allah kada kalli azzalumanmu. Allah idan shirye su akwai alkhairi ka shirye su, in babu ka kautar man da su, ka mana rahama ka ya Allah. Hakika wato garin da al'umma suke rayuwa babu rahama ta jin daɗi ta abinci, wasu azzalumai ba sa tausayawa na ƙasa, masu kuɗi ba sa kallon na ƙasa da harama, masu mulki ba sa buɗe hanyoyin da za a sarara a huta. Wallahi musiba ce, kai ka ce kana cikin jahannama, kamar a kurkuku kake, kama abincin da kake ci babu lafiya ci. Da za ka je aikin haji, ka je umra ka gani, kai kana zuwa ka san cewa abincinsa akwai lafiya, namu babu lafiya. Sai mutum ya yi wata ɗaya bai ci ayaba ba, bai sha lemo ba, shi da tufa sai dai salamu alaikum a bakin hanya, inabi sallama, kaza ko sai dai ta cin wutarta, kai ba ruwanka. Ba kowa ke cin nama ba. Da ba dan yanzu da akwai nama tsinke ₦20 ko yanzu ya daga kai ya ci gaba ya tafi 150. Naman ma in baka hankali ba za ka ci, saboda in za ka ci din iyalanka me za su ci? In za ka ci sai ka tuna akwai bil na wuta, wuta za matsala kala kala. In za ka ci din sai ka tuna akwai ta tafiya tana nan a daidai sahu, mai ya tashi. To irin wannan musibar nan da naka ji yawon bakin ka ya canza, to ɗauko asuwaki ka goga, kayan sunna kun kai maganin cuta. Daga cikin fa'ida har ila yau, inda qira'atul Qur'an, sunna ce mai muhimmanci ina karanta alqur'ani, lallai wato ka ɗauko aswaki ka goga shi. Yadda za mu zo inda lokaci mai kanta hadisi na Aisha, in babu lokaci sati mai zuwa insha Allah. Sannan inda kulli sala, duk lokacin sallah, Imam Ahmad ya rawaito, sannan Imam Bazzar ya rawaito daga hadisin Sayyidina Ali, mun da ke bala an sallam yake cewa idan bawan Allah ya goge bakinsa da aswaki a lokacin yin sallah, sannan ya kabbara yana sallah, yana kanta alqur'ani, sai Allah wakilta mala'ika sai tsara daga bayansa, sai ya matso, sai ya hada bakinsa da bakinsa, duk ayar da ka karanta, duk harafin da karanta sai ya fada cikin bakin mala'ika. Wannan ya hada da liman da mamu, duk mai sallah. To yanzu in bakin mutum wari yake ba, kana wahalar da mala'ika, bakin mutum na wari, kana saka masa miyau da yawu mai wari. To mutum ya kyautata, ya kyautata. Daga cikin abin da malamai suka daga fa'ida wannan hadisi, wato sallah al'amuranta mai girma ne, kuma za ka je ka gane da Ubangiji. Shin ba ka tsaftace bakinka ba, ka je wajen Ubangiji bakinka na wari? Ai ba daɗi, baki na wari. Shi yasa bayan Allah wanda suke wato kulawa, in ya san bakinsa akwai matsala, za ga in ya zo sai gana dan fuska da fuska, ya gana dan yin haka, wanda ya san akwai matsala, kada cuce ka. Wanda wani in ka zo ya guma maka wani warin bakinsa, sai ka gommace ba ku sake haɗuwa ba, kanka ciwo zai wallahi. Akwai wanda in sun goge, sun goge, sun sa abubuwan kala kala baya tafiya. To amma shi wannan aswakin, wannan arak din yana maki, yana idan mun faɗi fa'idarsa, yana kashe abubuwa insha Allah. Allah ka sa mu same shi a rarraba a wannan masallaci. Sannan mutum ya tashi daga bacci, mutum ya tashi daga bacci, warin baki galibiyan ba baki yake ba, daga ciki ma'ida yake, daga stomach yake, cikin bele yake, wannan uwar hanjin, abubuwan da suke afkuwa yadda ake grinding din abinci, ake mammatse shi, a rarraba abin da za a rarraba, Ruwa da yake da amfani ya tafi ɓangarorin jiki, ya haɗu da jini da ruwan jiki, wanda ba shi da kyau aka tace shi a kai shi inda zai ji zafi, ya lalace, ya riɓe, ya wari. To wannan aikin da ciki yake yi sai ya turo wani abu sama, kamar da kuna turo wani abu ƙasa. An gane na ƙasan ai? Eh, an gane na ƙasan ko? To na saman sai ka ji shi ma gum. To lallai mutum ya taya daga bacci, shi ma ya aswakinsa, yana daga cikin abin da ke sa tsafta. Idan mutum ya daɗe bai magana ba, ya daɗe gum, ya yi jungum bai magana ba, bakinka zai haɗe, nan ma ana buƙatar mutum ya aswaki. Idan mutum zai shiga gida wajen iyalansa, bai kamata ka shiga wajen matarka ba bakinka na wari. Mutum ya je ya yi kasuwanci, ya yi hulɗa da jama'a, to lallai ya aswaki. Absallam ya kance yana aswaki wajen shiga ɗakunan matekunsa. In ya sallah ya fito daga masallaci zai shiga ɗakin matarsa, sai ya aswaki, sallallahu alaihi wasallam. Sallam da cin fa'ida wannan hadisi, sallam baya son me wari, baya son wari, yana yawan sa turare, baya son wari a jikinsa, baya son wari a bakinsa. Kamar da baya so a jikinsa, baya so kai ma ka ji warinsa. Shi sa ke duk mutumin da ya ci alkhabithatain, wa'annan abubuwa shaidanu guda biyu, kada ya zo masallacin mu. Su menene khabithatain? Mugaye guda biyu mutanen da muke ci, an san sa ai, albasa da tafannuwa. Yanzu wani sanyin ba zai tafi sai ka sa masa albasa da tafannuwa. To amma kallon sallam baya cin albasa, baya cin tafannuwa, sallallahu alaihi wasallam. Ba ci haramun ba ne, ba ci haram ba ne ka ci albasa ka ci tafannuwa, amma kar ka zo cikin jama'a, musamman masallaci. In ko akwai abin da za ka yi ka cire wannan warin kan ka zo, to ka yi, ka ci ka cire wari, wannan fa'ida ce. Sannan a lokacin da haƙori ya zama kore, akwai mutumin da tabbas in mutum zai kwana 3 bai asuwaki, bai brush ba, haƙorinsa farin sai ya kore, ya dinga tara datti. Saboda ka ci shinkafa, ka ci tuwo, ka ci miya, ka ci kaza, ka ci kaza, ga dattin baki, ga yawu, ga hayakin ciki ya taso, ga abin da ya shiga, sai ga haƙori ya fara kore, ya fara yalo. Irin wannan lallai wani ma idan ya yelo yelo sai fara duhu, subhanallah. To lallai mutum ya isa asuwaki ya goge, Allah ya mu. Inda nan inda mutum zai bacci yana da muhimmanci. In mutum ya yi asuwaki inda zai lokacin zai bacci, zai bacci mai daɗi, ko da mafarki za ga mafarki mai daɗi. Waɗanda suke mafarki an biyo su a guje. Akwai irin wannan matsalar, mutum ya ci abinci cikinsa ya cika, bai bari abincin ya narke ba, ya bacci, sai ji ana bin sa a guje ya kasa gudu, to ya cika tumbinsa. To haka ma mutum bakinsa yana wari ya kwanta ba tsafta, ko da ragowar wani abu ya makale a wani a nan yake bacci, sai ga abun ba daɗi. In ma zai mafarkin ba shi zai winin ba, shi zai sha wahala a ciki. To malamai suke cewa lallai mutum ya dinga kula da bakinsa lokacin bacci. Ko bature ma, irin masu karanta health education nan, hygiene a primary schools, suna ba da bayani cewa mutum zai bacci ya brush, ya tashi ya brush, ya ci abinci ya brush. Sai ka ce addinin duk brush za a yi. Allah gyara. Wajen cin abinci shi ma mutum ya yi asuwaki, ya gyara bakinsa, yana ba da appetite, yana ba da ciki zai ji ana abubuwa. To wani aikin da za ka yi a baki, gogewa, kurkure, ciki zai shirya, abu zai zo, sai ka zuba masa abinci. Abinci ya fi samun nutsuwa inda zai samu wurin zama. Idan mutum ya yi wutiri, an sallan ya kasance idan ya wutiri yana yin aswaki, sallallahu alaihi wasallam. Kai ka ce rayuwarsa duk aswaki ce, sallallahu alaihi wasallam. Amma ba dole ba ne, amma sunna ce idan mutum yayi, yayi kyau. Inda sahar, lokacin sahur, in za ka yi sahur shi ma ana so ka yi aswaki, ko in ka tashi da dare shi ma ka yi aswaki, dan mutum bakinsa zama na tsafta. Inda alwudu, idan mun karanta, laula ana shuqa ala ummati la amartuhum biswaki inda kulli wudu, a ce riwaya ta Imam al-Bukhari, ba inda kulli sala ba. Inda kulli sala wannan muttafaqun alayhi, wannan inda kulli wudu, kaga duk wata alwala da zaki, alwalan ma ta hada hadda wanka mai wanda ke da alaka da alwala, kamar wankan juma'a, wankan juma'a da wankan da mutum zai yi na al'ada, alga misali mace kenan, da wankan janaba, kaga shi ma akwai alwala a ciki. To lallai mutum ya aswaki. To wannan ya hada da maganar cin zaka shiga da aswaki ban daki, na'am, zaka shiga da shi, ba wani abu ba ne. To amma inda suka ci gaba suna bambantawa, inda za a yi babban aiki daban, inda za a yi alwala daban. Rashin hikima ne a hada maka su gaba ki ɗaya, wannan ba tunani a ciki. Ya za a hada maka wajen aje kayan da wajen wanka da wajen alwala duk a guri da ba hikima. To a ware wajen aje marasa kyan daban, sannan wajen wani zai ce ai yanayin aljihu ne.
Amma akwai hikima, ka shiga ka sha wahala kai kadai, akwai wahala a ciki. Mutum ya yi duk ya shanye, kuma ya zo ya wanka, abin ya sake dawa, tiririn ya dawo jikinsa, ba hikima a ciki. Haka to a ware wajen wanka daban da wajen wannan abin daban. Sannan wajen sallar dare, idan mutum ya tashi ko tahajjudi zai yi, to babu laifi mutum ya yi amfani da wato aswaki don gyara bakinsa. Daga cikin fa'ida wannan hadisi za mu ga wato an sallam ya nuna mana cewa mutum ya dinga ƙoƙari hirs ala fi'l wajibat, mutum ya ƙoƙari ya dinga aiki da abin da ke wajibi ne. Wannan lafazin siyakin yadda yake, kai ka ce wajibi ne yin aswaki. Laula an ashqa ala ummati, da baran kada na wahalar da al'ummata, la amartuhum, lallai da na umarce su biswaki inda kulli salah. To mutum na ƙoƙari yana haba haba da irin wannan. Mutum kada koma wajen Allah bai taɓa yin aswaki ba, subhanallah. Mutum ya ƙoƙari ya shiga layi yadda za a ce shi ma ya kawo gudunmawa. Akwai fa'idoji na aswaki wanda malamai suka kidaya, wani suka ce guda 10, wani suka kawo su guda 5. Daga ci abu na farko, wato matharatun lil fam. Shi aswaki mathara min at-tahur, tsaftace baki ne. Haka bakin nan ya hada mai da harshe. Za mu zo mu karanta sallallahu alaihi ce daina aswaki, ana jin sana a a a a. In kana a, me ake nufi? Sai ka soka aswakin can can bayan wannan, saboda nan akwai su balgam a ciki, wannan yawun mai kauri, wani kore kore, wani yelo yelo, yana nan ya makale. Saboda duk abincin da zo wucewa sai ya goge wajen. Duk abincin da ko ruwa ne ke wucewa guri sai ya ba alama. To me zaka ce abinci in zai wuce wajen sai ya taba wajen sai ya wuce? Kaga akwai datti, akwai datti ɗaya kan ɗaya ta taraka ba. To da mutum zai samu aswaki ya goge wajen can ciki na kamar zai amai ka annabi ta qayya, to za ga insha Allah ya fitar da wani abu kore kore. To ga wannan ai baka zo kusa da shi ba, kore a bakinsa lakiyaye. To abin da yake sirri ne, ba wanda ya sani sai koya brush ɗinsa. To matharatul lil fam, tsaftace baki, tsaftace haƙori, tsaftace fari insha Allah, haƙorin mutum ya fari abu ne mai kyau. Sannan mardatul lirrabb, bakinka yana tsafta, wato ka gamsar da Ubangiji, bi ma'ana Allah zai so wannan al'amari, Allah yana son sa, Allah yana son tsafta. Tunda mala'ika zai zo jikatan alqur'ani, to kuma ana so kai aswaki, kaga ya ji kanshi kenan, abu ne mai kyau, abu ne mai kyau. Ya halatta mutum ya aswaki da darbejiya? Na'am, in baka samu asalin ba za ka yi darbejiya ko duk wata bishiya wacce take bata cutarwa za ka yi, amma asali arak din, saboda maganin da sirrin ya fi ƙarfi a cikin wannan bishiya ta arak, za ka ji ta mai yaji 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 in ka sa a baki, da ruwa mai danshi, masha Allah. Kuma sannan ruwan aswaki baya kare azumi. Ka samu mai gishiri, ka samu mai ɗaci ɗaci, ka samu mai barci barci, ka samu wani intermediary tsakanin shi ba zaƙi ba shi ba kaza ba, baya kare azumi saboda ba abinci ba ne. Sannan yana tafiya da wato allatha ko ya shuddu latha. Allatha shine wato naman da yake riƙe haƙuri. Za a ko bature ko kuma malamanmu da suka mana yadda ake health education wajen brush, za ce ka daina haka durzun durzun kenan, ana darzawa. In kana haka za ka cire, za ka riƙe ƙarfin haƙuri da aka riƙe shi da naman haƙuri, sai dai ka sama da ƙasa. To shi ma asuwaki za ka yi sama da ƙasa kala kala. Sai dai akwai abin da tabbas ba zai fita ba sai ka dirza, musamman wanda haƙorinsa yake da loko loko, ko ne ya ɓantare, ya sha da ke ya ɓantara masa haƙuri. To haka dole sai ka bi dabara ka ciro wannan abubuwan. Sannan daga cikin irin wannan, wato yuzhibul hufar allati fil asnan, za ga wani haƙorin wani ya bar space. Akwai wanda ma suke yin space din haƙori da shi, wannan haƙorin nan da nan a sa wani zari a dinga yi, ba kyau. In Allah ya baka natural, riƙe shi natural, haka Allah ya. Suka ce wushiriya, ai wushiriya tana kyau. Ni ban taɓa ganin wushiriya ta kyau ba. Ni in na ga mutum mai wushiriya ce Allah shirye ka. To yanzu mutane ne suke yin wushirwa ma ƙarfi da yaji, sai an yi wushiriya nan wai ta fito. In Allah ya baka shikenan, amma in Allah ya baka kar ka matsanta kanka. Taghyiru khalqillahi, canja halitta Allah ne. Allah ya so kanka a wani yanayi kace kai sam ga yadda kake so. Wannan ko hadari ne. Eh, Allah mana afuwa. To shi asuwaki yana ƙarfafa, wato yana rufe wannan space gap din da yake bari. Duk lokacin da haƙorinka yake da gap, ba za ka iya cin nama ba. Da ka ci nama sai makale, sai ga maciya nama na kullun da tsinke, Tsinken mai sakace, Allah shirye ka. Daga ya ci nama ya sakace kaman wajibi, sai ya ci nama dole, kuma sai ya sakace dole. Ci da wahala kenan. Suka ce cin magin kunama, kunama ta ga mage ita, wannan mage ta ga kunama za ta ci. Nama ne mai laushi mai daɗi amma da wahala. Daga ta kawo baki a sare ta, kuma sai ta koma. Irin akuyar da ake take zuwa gidajen mutane take ci musu harawa, a dake ta, a muka mata itace, mu ta sake dawowa. Allah kiyaye. Daga cikin wannan fa'ida, wato yana tafiyar da balgam. Balgam shi na faɗa, wannan yawun mai kauri, mai wari, mai kala, yin aswaki yana kau da shi. Sannan yin aswaki har ila yau yana nuna mana wato sharafi, yadda mutum ya girmama ibada. Kam ka zo yin sallah kai aswaki, lalle ka girmama sallarka. Sallah kuma yin sirri ne da Ubangiji. As-salatu laha sha'nun azim, sallah tana sha'ani mai girma. Yadda ka girmama sallar Ubangiji, haka Allah zai girmama ka, ya girmama al'amuranka. Da kayi addu'a sai Allah ya amsa. Kana kula da sallarka, kana yin sallah yadda Allah yake so da annabinsa, baka shishigi a sallah, baka sallah yadda kaga dama, ruku'u ka iya, sujuda ka iya, baka riga liman, baka daidai da liman, kana biyayya ga liman a cikin sallah, kana addu'a a cikin sallah, kana wannan hallaro da tunaninka da khushu'i a cikin sallah. To za ka ga mutum Allah ya taimake shi a cikin al'amuransa. Allah ka taimake mu. Daga cikin fa'ida na wannan hadisi har ila yau, za mu ga wato yana nuna mana hukunci akan aswak da falalarsa, da kuma sallam ya kasance idan ya tashi daga dare, a wata wayar littahajjudi, wani tahajjudi yana yin aswaki. To mutum shi ma idan ya tashi a cikin wannan ya mai da aikinsa mustahabi ne, ya aikata, zai samu lada insha Allah. A wannan hadisi sallam ya ƙoƙari ya cire mana haraj. Mai haraj? Damuwa. Duk abin da zai dame mu, ya samu damuwa, ya gajiyar da mu, sallam ya cire mana shi, ya cire mana shi. To amma kada mu ɗauka cewa ai duk abin da yake da haraj an ɗauke mana. Allah zai ba mu abin da yake da wahala, mai harajin ne, mai wahala, mi saboda umarni ne, ya ga imaninmu. Inda wani za a tambaye shawara, sallah raka nawa muke? Biyu, huɗu, huɗu, uku, huɗu. Da a tambaye shawarar mutane, wani raka da zai ce ai a kullum raka ɗaya. Ce a biyu, huɗu, huɗu, ka uku, huɗu sun yawa. To sai Allah bai nemi ra'ayin kowa ba, sai ba mu. Muna salloli biyar, biyar sun yawa, dama biyu. Azumi zai zo kwana 29, 30. Ka ni dan daɗe ban azumin nan ba, ulcer gare ni, mai matsananciyar ulcer. Da ta tambayi shawarar mu sai mu ce ai kwana 10. Tabbas azumi akwai wahala, sai Allah ya bashi haka. To ashe idan Allah ya ba mu abu mai wahala mu riƙe. Amma ɗabi'a Ubangiji, sunnarsa fil kauni, ga halittarsa, sauƙi ne da rahama. Sannan an sallam shi ma ya biyo wannan tsari. An sallam mai shar'awa ne, mai shari'a ne. Duk abin da Allah ya rubuta mana shi mai wahala, sai ka mana sauƙi ciki, sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan hadisi ya nuna mana dar'ul mafasid muqaddama ala jalb al masalih, wato kawar da abin da yake banna, ana gabatar da kawar da banna akan abin da yake za a jawo maslaha da shi ko biyan buƙata. Kada mutum ya fifita biyan bukatarsa akan komai. Ra'ayina, buƙata ta, a'a, kada ka zo da ra'ayinka akwai banna a ciki. Yan daga cikin biyan buƙatar mutum, kaga mace ta fito tsirara, biyan buƙatar ta ce. Mutum ya samu duke wani ya cinye, biyan buƙatar ce. Mai laifi ya laifi, biyan buƙatar ce. Amma kuma a ciki akwai mafsada, akwai banna. Wanda ya tsirara ya keta dokar Ubangiji, ya keta haddin shari'a, ya yi abin da ba a so. Sannan kuma ya sanya wa wasu mutane wani abu a cikin zuciyarsu. Sawa'un namiji ne shi ma fito zindir, duk tafiya ce. Allah kiyaye. Mutum da ya kwashe duke wasu, ya sanya cikin mai kakanika yi da cikin rashi, ya wahala su, akwai mafsada, akwai barna. To kada mutum ya kalli me yake buƙata, to lallai ya danne bukatarsa Ya kawo abin da yake kawar da musiba ne, kawar da bala'i da fitina, ana gabatar da ita akan abin da yake biyan buƙata ne. Sallah da muke ganta at-taqarrub ila Allah, samun kusanci ne ga Allah. To lallai yayi kyau, ya dace mutum zai je wajen Ubangiji bakinsa mai tsafta, tufafinsa mai tsafta. Yasa a wajen sallah akwai tsaftace tufafi, tsaftace gurin sallah, nazafatul badani, nazafatul makani. To haka baki shi ma da ya zai karatu na tsaftace shi. Allah ka ba mu iko. Sannan daga cikin fa'ida ta wannan hadisi, kai ka ce yana alaƙa da mala'ikan da aka yi magana a kansa, mala'ikan da yake jin karatun masallaci, sannan ya zo ya sa bakinsa daidai bakin mai kanta alƙur'ani. Duk abin da ka karanta na alƙur'ani, harafai, kalmomi, ayoyi, ya faɗa cikin bakin mala'ika. Mala'ikan nan na zai je wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga wannan shaida ce mai kyau. Sannan mala'ika ya rikodin din aikin da kai na alkhairi, alamun cewa Allah ya karɓe shi. Saboda kamar yadda mutum zai sallah, wani ya sallah, sallarsa ta sama a dawo da ita, bakakirin a jefa masa, Allah bai karɓa ba. To wannan ya kasance kuma mala'ika zai karɓi magana ka kanta alqur'anin ka, ya haɗiye, ya tafi da shi wajen Allah, haka Allah ya karɓa. To daga cikin hanyoyin da mutum zai samu irin wannan, kanta alqur'ani a cikin sallah da kuma tsaftace baki a cikin sallah. Fa'ida ta ƙarshe kafin na ba da, wannan agogunan ba sa yi ne? Suna yi? Minti 4. Wannan Allah shirye shi, gashi mai kyau amma kuma na'am. Wannan hadisi da ya ce idza kana sallam idza qama min al-layl, me yasa ya bayani akan min al-layl? Malamai suka ce wannan ba ta tamyiz ne kawai, amma ko bayanin mu cewa kawai min al-layl ba ne. A lokacin sallam ya bace tashi ya shusu fahu ma yalzam min al-layl, amma wannan ɗayar ruwa ta ce min al-layl ay lit tahajjud. To amma lokacin da kuma ya kwanta da rana, shi ma ya shusu fahu bisiwak, kamar da aka ambata sallam, in zai sallah yana aswaki, in ya da sallah yana aswaki, zai shiga gida yana aswaki, sallallahu alaihi wasallam, dan bakinsa ya yi tsafta ya yi fari. Dan tsaya nan insha Allah, inda akwai tambaya ɗaya biyu sai a yi. Na'am, abokina. Na'am, bismillah.
Idan mutum yana yin azumi, sai mutum zai iya yin brush da makilin?
Na'am. Na'am, tambaya mai kyau. Shin brush da makilin na kare azumi? Ba kare azumi, saboda shi makilin ba abinci ba ne. To amma idan mutum ya je ya ɗauki makilin ɗin ko kuma toothpaste ɗin ya dinga hambadawa ya ci, me yake nufi? Dan ya ji daɗi ko ya maganin yunwa? To haka wannan zai kare azuminsa, kuma ba abinci ba ne, kuma abin zai iya cutarsa, saboda ba chemical ne a ci, ba a yi shi dan a ci ba, an shi dan a gyara baki kawai, ba na ci ba ne. To lallai makilin baya kare azumi, sai da mutum kada ya haɗe da gangan, abin da ya biya ya tafi ba matsala. Dole ya biya dole. Kamar da idan mutum ya yi alwala, ruwan zai biya ya shiga ciki. Amma abin da ba a so shine mutum ya sa ruwa a bakinsa ya raba gida biyu, ya jefar da wani ya rage wani, to wannan ruwa ya sha. Amma in dai ya zubar da shi, wanda ya riƙe ya yawu ya tafi, wannan ba wani abu ne, saboda ba zai amfani shi da komai ba. Amma duk abin da zai amfani mutum a jiki shine aka hana. Yasa ko da mutum aje aka masa ƙarin jini ko ƙarin ruwa yana azumi, kamar abinci ne, malamai suka ce bai halatta bai bari sai an sha ruwa a yi masa irin wannan ƙarin insha Allah. Alaikum salam.
Tambayar na guda uku ne, ɗaya kusan irin da ya ɗaya kuma ya fita daga ɗan cikin maudu'in gaba ɗaya.
To masha Allah. To na.
Na farko, yawan asuwaki da mutum yake da ake na itace misali. To inda na boko ne kuma na zamani zan ce, shi ma kana da wannan ladan? Na biyu kuma irin tafiyar tasu kusan ka amsa.
Na.
Yawan brush da baki cikin azumi.
Na.
Sannan na uku, na ji wani malami ya yi magana a kan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
So.
Ya ce ba za ka yi da riƙa yin maulidi ko ka riƙa masa salati ka iya Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Ya ce wannan ba siyasa ba ko ba lada. To shine nake so in ji ƙarin bayani tunda a rediyo ne na ji shi.
To zan fara da na farko. Shin toothpaste zai iya zama a madadin asuwaki? Ba zai zama ba. Ba zai zama ba tabbas.
Saboda aikin asuwaki daban, aikin shi toothpaste daban. Za ga to tabbas brush in shi ma zai kewaya, ya haka ya haka, ya sama ya ƙasa. Kuma sannan sun sa wannan abun mist ɗin da yake ciki zai dan ciccire abubuwa datti da wasu abubuwa. Akwai da ma yake cleansing ɗin haƙorin gabaki ɗaya, ya cire plaque ɗin da yake baki, amma bai kai irin sunan ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. So shi aswaki na ma'aikin sallam ibada ce, ibada ce a sallam ya sunnanta. Ga lada na ibada, sannan kuma ga aikinsa, ga tasirinsa. Musamman wani bishiyar da nake faɗa a rak ɗin, inda mutum zai tafi umra kace ka bai sautu, zai ka maka su da yawa himili a cikin leda, suna sai su wata 6 kana buɗe shi ka fresh kamar yadda aka ciro shi. To wannan gaskiya ba zai shiga wannan madadin ba. Amma a inda toothpaste zai amfani ko brush zai amfani ga mutum shine hana warin baki ga ɗan uwanka. Wato yadda baka ji wani bai ji warin bakinka ba, iyali ba su ji warin baki ba, abokinka bai ji warin baki, kaga nan an samu tsafta. To amma tsafta ta ibada wajen yin sallah, wajen yin alwala, wajen shiga gida, kaga ba zai mutum kullum ya riƙe brush da toothpaste a aljihunsa ba, in zai shiga gida ya haka sannan ya wanki, da wahala ba zai yi ba. Amma su ake aljihu zai ka sa shi ka ɗauko shi kai haka kai tafiya ka. To ina gani kowanne zaman kansa yake daban, kuma za ka iya haɗa biyu, za ka iya haɗa toothpaste ɗinka da brush ɗin kana yi, sannan kuma ga asuwakinka, kaga nurun ala nur, haske akan haske kenan, da manfa'a ba'dal manfa'a, wato amfani bacin amfani. Sannan magana akan salatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, ya ce bai yi ba.
Yace ba salati ba.
Ba salati ba ne. A gaskiya ina ganin malamin yayi dan gaggawa wajen yin hukunci, saboda faɗinka Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim kamar fassara aya yake. Faɗin tabaraka wa ta'ala inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kaga sallu alaihi wa sallimu, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. To nan me laifi na faɗi wannan? Haka kamar ya fassara ayar ne, sallu alaihi wa sallim, ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Duk malamai ma sun taɓa kawai salatin yayi, sai dai idan ya ce laysa bi ma'thur, wato ba a rawaito shi daga ma'aikin sallan ba. A sallan lokacin sabbin sai tambaye shi, mun san da mi maka sallama amma mun san da maka salati ba. Wata rawayan sallam yana kashin gida tashi, kai ka ce wahayi aka masa, wata rawayan ma wahayi aka masa, ya ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. To haka wannan daban yake, wannan concrete ne, musamman ne na musamman aka yi shi. To amma mutum ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim yayi, ba shi da laifi ya ce mutumin nan bai salati ba. Sannan kuma bugu da ƙari a sallan bai ce a kul kuka wani nau'i na salati ba sai wannan. Ita ayar ta buɗe sallu alaihi wa sallimu taslima. Sahabbai ba su gane bai da za a yi, suka tama sallam ya nuna musu. Shi sa mutane kala biyu ne, wa'anda suka yi riko da tafarkin sahabbai sunna kai tsaye mai ƙarfi, ba sa wani salati in ba salatin Ibrahimiya ba. So sahabbai ne suka ba su san yadda ake ban salati ba, sai suka tambayi mai abin ya faɗa musu da za su. To kai akan me zaka ce kai ba za ka yi na mai abin ba, naka za ka yi? Duk da cewa ayar ba ta ce ga specific, amma kuma sallam shine ya fassara aya, sunna tana fassara aya. To yasa ni a guri na in ya ce Allahumma salli alaihi wasallam, Allahumma salli alaihi wasallam yayi, amma mafi falala shine Allahumma salatin Ibrahimiya shine falala, wanda kana da hujja, kana da abun dogaro wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ko mutum shi ma ga ya fi samun kwanciyar hankali, annabi ne ya faɗa da bakinsa, abin da annabi ya faɗa ba da yake da abin da wani ya faɗa ba. To shine mai shari'ar, shi ya zo da addinin, shi nuna mana hanyar da za mu shiga. Ba mutumin da zai tunani irin nasa, ba mutumin da zai ba mu lada sai ta Allah, babu. To haka mutum ya ce wannan salati bai ba, sai dai a ce masa bai kai darajar wannan ba. To shi ne a fahimta ta wannan salati Ibrahim ya fi falala. Sannan wannan yanka Allahu salamu, akwai wani salati ma Allahu salamu nuru wa alihi, Muhammadu Nur wa alihi. To shi ma Muhammadu Nur, da Muhammad Nur ne mana, haka mutum ne kirkiro shi, ba hadisi a kansa. To amma da ke shari'a ba ta faɗa ba, a kulku kai wannan, shi sa aka tafi ana yin sa. Kuma sannan laysa fihi mahzur, babu mahzur, babu abin ki. Me abin ki? A rage daraja annabi ko a bashi hakkin da yake ba nasa ba. Amma duk lokacin da aka yi salatin annabi aka rage darajarsa, bai halatta ai ba. Aka bashi power da wani strength da wani wato Governance wanda yake ba nasa ba ne, Allah bai bashi ba, to nan an kauce wa tsari. Akwai riwaya da ke cewa inni Abdullahi wa rasulu, ni bawan Allah ne manzansa. A wata riwaya ce Allahumma inni innama ana basharun, ya Allah ni bashar ne, ni mutum ne, ni mutum ne. Idan na cuci wani ko na wasu adai, Allahumma la tu'aqibni, ya Allah kar ka mun uquba. Ya zo a cikin adabul wannan adabul mufrad na Imam al-Bukhari. To haka mutum bai kamata ya matsanta wa kansa akan abubuwa ba. Ina fata na dan kawo, barakallahu fi. Na'am.
Na ce kamar yadda wasu ke ɗaukar salatin fati kamar cewa girmama manzon Allah da sauransu. Ka yi shi duk da dai sun ce ba annabi ne ya koyar ba, amma kuma in ka yi shi yana da kyau. Ya abin yake?
To ni dai ba zan ce maka salatul fati abu ne mai kyau ba, saboda yadda labarin ta ya zo wahayi ce daga wajen Allah, ko suka ce wahayi ce daga wajen annabi. Kaga wannan wani abu ne daban. Eh, wani abu ne daban. Amma da wannan addu'a ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, kaga ba matsala. To duk da cewa wasu malaman, na ga wasu malamai sun ƙoƙari sun fassara me ake nufi da salatul fatih, su suke cewa yadda muke ɗauka ba haka ba ne. Al-fatih lima ughliqa, mai buɗe abin da aka rufe. To me aka rufe? Sai su ce wato duk wani suka ce wato gaibin Ubangiji. To haka al-fatih lima ughliqa wato shine wa inda mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Idan sallallahu alaihi wasallam shine mai buɗe gaibin Ubangiji wanda ba wanda ya sani sai Allah, wannan hadari ne. Amma in suka fassara wani abu Fathul ma'uliya kaman buɗe maka inna fatahna laka fathan mubina, a wannan fassara ce wacce take labari ya tabbatar da ita, wannan ba matsala. To akwai wanda suke ɗaukan fassara mai ƙarfi, wannan bai dace mutum ya ɗauka ba. Akwai wanda suke fassara wacce take ma'qul, annabi sallallahu an bashi abin da ya dace da shi, yastahiquhu, ya cancanta a bashi wannan, wannan ba matsala. Insha Allah. Aka wannan, na'am.
A dangane da tambayar malamin da ya tashi ne.
Na'am.
Wurin Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim.
Na'am.
Idan mutum ya kara da cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim.
Na'am.
Shi kuma wannan ya yake a gaban Allah?
Wannan shi ma ya halatta saboda ya zo a cikin wasu hadisai an sallam yake magana akan kamar bayani a satin Ibrahimiyya wa alihi, wato da alayensa, wa ali Ibrahim wa ali Muhammadin. To haka alihi ali Muhammadin ne ya shiga ciki. To amma salati kuma akan sahabbai wannan daga baya aka samu. To wannan shi buɗe ƙofar kowa ya salatinsa, ko da duk al'umma sun haɗu aiwa sahabbai su ma salati da addu'a. Kaman sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, duk ijma'in al'umma ne. To amma ba annabi sallam bai ce ayi wa sahabbai na ba. Saboda in ka duba da sanin suke magana akan fallar sahabbai, radiyallahu anhu wa radu an, laqad taba Allahu an nabi kaza kaza kaza. To irin wannan sai ga sahabbai sun samu wannan daraja, ya kamata a musu salati. To amma alihi nasi ya zo Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin sun shiga ciki. To dan mutum ya ƙara wa ali wa sahbihi ajma'in, wannan babu laifi. Babu laifi. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim wa alihi wa sahbihi ajma'in, duk yayi insha Allah. Amma dai mafi falalar dai wanda babu surutun a kansa. Insha Allah saka da alkhairi. Barakallahu fikum. Na'am.
Ina tambaya guda biyu.
To sai.
Wannan hadisin da muka karanta na Abi Huraira wanda ya magana laula an ashqa ala ummati, nace na hadisi ne na ce kamar sahabi. To tambayar da nake ita kamar a ce kamar mustahabi da su sunna mu'akkada da su a ce irin wannan hukunce hukuncen. Nace to ita sunna kamar a ce sunna ita kamar general suna ne gabaki ɗaya shafi gabaki ɗaya. A ce wannan abu kamar sunna ce wannan sallallahu alaihi wasallam yake. To idan an ce mustahabi shi ma za a iya ce mustahabi ne amma sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. Shi tambaya ta farko ina so a sake yin bayani. Sai tambaya ta biyu, kamar da na ce asiwaku kamar yashuddul batn, kamar naman da yake makalewa a nan rami. To idan kasance mutum kamar bai yi amfani da aswak ba ya zo kawai makmada kuskuren baki. To wani sai akwai naman da zai zauna wani naman yana nan rami kuskuren bakin yana bai kuskure da shi ba. To wannan inda naman ta zauna shi ma zai kasance kamar ruwa bai shiga ba akwai lam'a kenan.
Lam'a. To na farko na ƙarshen ba magana akan lam'a a baki a haƙori. Tana ce aka yi ka yi madmada. Me madmada? Ka kurkure.
Ba ce sai ka bi kowane haƙori ka saka cewa ba magana a saka ce haƙori a alwala, sai dai kurkurawa. To ka kurkura ya fito bai fito ba, kai dai ka kurkura, alhamdulillah. Kuma ba ce sai ka yi ta haƙoƙin duk wata gyaɗa da ka ci, wata shinkafa ka fito da shi, a shari'a ba ta ce wannan ba. Almuhim ka kurkure. To ko shaƙa ruwa ne da facewa, mutum zai shaƙa ya bar wani abu, ya shaƙa ya rage, ya shaƙa na uku ya rage, na uku ma akwai wani abu. To amma dai mutum da yadda ake so, wa balik fil istin shaqa illa an takuna sa'ima, yadda makaranta. To mutum ya ƙoƙari din yayi, amma ba a ce akwai lama a baki ba. Magana ta farko akan maganar sunna, wannan matsala ce ta fiqhu, yadda ya danganta kuma ga yadda malaman fiqhu da usul suke ɗaukan sunna a wajen su. Wasu ɗauki sunna tariqa, hanya ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yadda ya rayu. Wasu kuma sun ɗauki sunna abin da yake yau da gobe ba kullum ba. Sannan suka bambance abin da ke sunna ce da abin da ke wajibi. Wajibi shine continuous, kullum yana yi ba baransa, suka ce wajibi ne. Ko kuma umarni ya zo a Qur'ani akai, kamar inda suke magana akan yadda za a yi alwala, idan fara'idul wudu, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Kaga duk wannan Qur'ani ya zo umarni ne, suka ce wannan fara'id ne, wani suka ce wujub ne. To kuma inda suka zo wajen bayani a cikin sunna suka ce wannan sunna ce. Amma sai kasance a cikin sunna kuma har ila yau akwai wanda umarnin su ya ba da umarni kamar wajibi ne, bai kamata a ba su ba. To ala kulli hal, idan aka lafazin mustahabi, wato mustahabi min shay'un mahbub, abin da ake so, ana so ka aikata, am sallam yayi kai ma ka aikata, amma idan kai baka da zunubi. To inda kuma sunna muakkada ta zo, wato da kuma sunna wacce take ba muakkada ba, shine idan lafazi ya zo da lafazi wanda yake mai ƙarfi, bai mu'akkidat, abin ƙarfafawa, ko kuma sallam ya aikata su mafi yawan rayuwarsa, sai wani lafazi ya zo ya nuna cewa kuma amma kuma ba wajibi ba ne. To haka wannan sai malamai sai wannan sunna ce mu'akkada, ta nan malamai suke sauke hukuncin. Amma al'aslu fil amri an yakuna wajiban, asali a cikin umarni in ya zo wajibi ne, hatta ya atiya hukumun fa yusrifu an dhalik, har sai hukunci ya zo ya goge shi daga wajibci ya koma abin da yake ba wajibci ba. To wannan shine a taƙaice malaman fiqh ne suke dubawa wannan ne sunna muakkada. An sallan bai ce muku wannan sunna muakkada ba, wannan mustahabi, wannan sunna, sunna kawai ba ta gaba kida. Sannan kuma akwai bai ce wannan wajibi ba, wannan fard, wannan kaza, a'a. Amma an fahimta a cikin maganganunsa da ayyukan sallallahu alaihi wasallam da ga wani bai kamata ka bashi ba, to shi bai taɓa barinsa ba. To duk abin a sallah bai taɓa bari ba, suka ce wajibi ne. Wani kuma idan ya kasance ya gaya wa ne bai gaya wa ne ba, ya gaya wa ne bai gaya wa ne ba, wata ran ko bai ba sai zama sunna. Kamar irin nau'in addu'o'i, sallam ya ba da addu'o'i da yawa, addu'o'i na buɗe sallah da yawa, addu'o'i ruku'u da yawa, addu'o'in sujuda da yawa. To haka da yawan nan kai ɗaya kai sunna, shauran in baka yi fa. Inda za a ce liman dole sai yayi addu'o'in buɗe sallah, liman ya haddace uku, sai ka bar limamin da ya haddace guda 10, kaga ba za a fara sallah da wuri ba, a gama da wuri ba. In ya ruku'u ya haddace 20, kai kuma bi ka haddace. In ya sujuda ya haddace addu'a guda nawa? 30, a ce duk sai ya yi su. To haka shine bambancin sunna da abin da yake ba sunna ba. Wallahu a'lam. Na'am, kai na ƙarshe. Na'am.
Sannan an ce a hadisin da ya ce laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis-siwak inda kulli wudu, na Imam Bukhari da ya kawo shi. To shin me za a kira hadisin? Za a kira shi ne da'ifi ne ko kuma laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis-siwak inda kulli wudu na wanda Imam Bukhari.
Mene? Na'am, inda kulli wudu, na'am, wajen alwala. Na'am.
Sannan tambaya ta biyu,
A'a, shi na farko me kace inda kulli wudu, me tambayar?
inda kulli wudu, to me za a sa hadisin, za a kira shi hasan ne ko kuma da'ifi ne ko hasan?
Na'am. To na'am.
Sai ta biyu kuma, limamin misali za ka ga liman yana sallah, to mala'ika yana matso da bakinsa kusa da
Na'am. Me?
mala'ika yana matso da bakinsa kusa da liman, har yawun liman yana shiga cikin na mala'ika.
Na'am. Na'am.
To ina son ƙarin bayani.
To na ƙarin bayani da tambaya ta farko cewa hadisin da Imam Bukhari Allah kashi a cikin sahihinsa, laula ana shuqa ala ummati la amartuhum biswaki inda kulli wudu. Wannan muka karanta inda kulli sala ko da sallah, wannan kuma suwakin lokacin alwala. Hadisi ne ingantacce, ya zo a cikin sunan, amma Bukhari ya allaka shi saboda bai kai sharaɗin Bukhari ba. Bukhari ya ba da sharaɗai akan wanda su rawaito hadisin sa, Ko wanda ya rawaito hadisai a wajen su malamansa sai sun kai wani matsayi na kaza, zai sun yasu a cikin asal na hadisinsa. To kuma wanda bai kai ba zai sashi mu'allaq, amma ya inganta. Misalin da bayan cewa mu'allaq yanqasimu ila thalath, akwai wanda yake sahihi ne, akwai hasan, akwai da'ifi. Amma Bukhari shi a wajensa bai masa ba, amma a wajen wani ya inganta. To saboda haka mutum zai iya aswaki lokacin alwala, sunna ce, idan yayi babu laifi. Sannan magana akan cewa yadda mala'ika zai zo ga mutumin da zai sallah yana karanta Alqur'ani, mala'ika ya zo daidai bakinsa, duk abin da ya karanta yana shiga cikin bakin mala'ika. Wannan abu ne wanda ya shallake hankali na, ya shallake hankalinka. Mutum ba zai iya kawo shi, ya kawo hotonsa ba ko picture ɗinsa. To amma mutum almuhim mumini ya imani da abin da sallam ya faɗa gaskiya ne. Sallam la yantiqu an hawa in huwa illa wahyun yuha. Sannan kuma alamar mumini alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salah, kai imani da abin da ghaibu ya buya gare ka. Tabbas muna da kiraman katibin ya alamuna ma taf'alun, ba ma ganin su, ba ma ganin su. Muna da raqibun atid, ba ma ganin su. Mala'iku suna zuwa sallar asuba, wani su zo kuma sallar asar, ba ma ganin su. Sai sallam ya gaya mana cewa idan ka zakara ya yi cara kukuruku, ya ga mala'ika ne, sai ka ce Allahu akbar. To ga za ka gane mala'ika ya zo idan me? Idan zakara ya cara. Sannan sai idan ana karatu ka ji karatu ya yi tsit, an samu nutsuwa, alama cewa mala'iku sun zo sun kewaye mu insha Allah. Wa hafatuhul mala'ika, sakina ta sauka cikin su, nutsuwa. To wannan ma mutum zai gane mala'iku sun zo. Sannan dallatul qadari, mutum idan ya ibada Allah ya sa ya dace, zai gane mala'iku sun sauka. Tun daga faduwar rana zai fara jin shu'uri da nutsuwa, gari ya very calm, gari ya yi tsit. Za ga mutum in na Allah ne, za ga zuciyarsa tana rauni, yana son ya kuka, yana son ya nemi gafarar Ubangiji, yana so ya aikin ibada. Maganar kalle-kalle, maganar hira ba tasa bace a wannan dare, ya san darensa ne. To zuwan mala'iku mutum yana gane irin wannan. Idan mutum na karanta Alqur'ani, mala'iku suna sauka. In karanta Alqur'ani mai nutsuwa, mai ba da haƙƙi, mai kawo, mai tadabburi, mai karanta abu, kana jin mai kake karantawa, wannan nutsuwa za ka gane mala'iku sun zo. Na'am. To mutum zai gane wannan. Amma mu ce ya za a yi na gane mala'ika ya saka bakinsa a bakina ina karanta, yana karatu na shiga, mutum ba zai gane wannan ba, sai dai kai imani a sallam ya faɗa gaskiya, shine abin da ya dace insha Allah. Barakallahu fikum, aqulu qawli hadha.